Na sai iPhone 17, idan na zo na raba wa kwastomomin, musamman kwastomomin da suke na ƙasar Kamaru.
Kamar eh.
Na ce zan ba wa mutum 10, amma mutum 10 nan, so ina da kwastoma sun fi dubunnai. In na ce zan ba wa mutum 10 nan, to ai zan ga to wa zan hana, wa zan bawa? Sai na ce to dole ta sai kayan miliyan 5.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Amma assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban baƙonmu na musamman. Na san kuna ɗan ganin shi a social media, shi ma ya zama ɗan media namu ne. Kusa ko da yaushe muna bankaɗo muku a fitattun mutane. So za ku ji bawan Allah nan, za ku ji sunansa da inda da shi waye. Kuna ganin sa haka ba wai ƙaramin mutum bane ba. Amma a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba. Mai gida, za ka gabatar mana da sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Umar Suleiman, wanda aka fi sani da Umar Ɗan Ummi, shugaban kamfanin Umditex Nigeria Limited.
Wato, tambaya ta ta farko da zan fara yi maka. Shi wannan Umditex ɗin me yake nufi?
Umar Ɗan Ummi.
Ok, Umar da Ummi Textile.
Textile.
Nigeria Limited.
Shine Nigeria Limited. Umditex shine UM yana nufin Umar. D kuma shine ɗa. U ɗin kuma ga Umdu. U ɗin kuma ita ce Ummi. Shine kaga Umdu Textile kuma shine kayan da muke sayarwa.
Na gane. So, a kai da asalin wannan jihar ne?
Ni asali na ɗan jihar Katsina ne. An haife ni a Katsina, a Mani Local Government. So a can aka haife ni.
Ok, na gane. So, da me ya kamata mu kira da Umditex ɗin?
Eh.
Kamar shekarar ka nawa a kasuwar Kwari?
Eh, a kasuwar Kwari ina tunanin ba zan fi shekara 9 haka zuwa 10 ba.
Kai, shekara 9 zuwa 10. So dama ka shigo kasuwar Kwari ne da irin kana shigowa da jarinka ne ko kuma ka fara wasu ƙananan sana'o'i ne?
An yi ƙananan sana'o'i, amma duk wanda suke yan midiya da suke kallo, kamar yadda na faɗi a baya, ai duk sun san da abin da aka fara. Ni na zo gaskiya ban da wani, ban zo da komai ba, na zo na fara harkar da kuma na tsinci kaina ina sayar da ruwa, har yanzu na zo kuma matakin textile.
Ka buɗe kai ma naka kamfani. Kana nufin ka yi sana'a sai da ruwa da dako a ciki.
Sosai. Majority ma duk wasu manya na Kwari ai da wannan sana'ar suka sani.
Irin ruwa haka fiye wata kake sayarwa?
Fiye wata.
Kake ɗaukar dako kake sayarwa?
Eh, nike sayarwa.
Ka ji Allah kenan. Kuma yanzu gashi yanzu a cikin gwadin ana jejjera manyan masu kuɗi za a ce. Eh mana, za a wannan. Oh, to tambaya na na gaba. Kafin ka shigo har kafin ka zo ka fara wannan business ɗin na textile, kamar yadda ka faɗa ka ce ka yi kasuwancin sai da ruwa da dako a cikin irin Kwari. So a irin kamar da dai ka san kowa da irin burinsa kuma da irin yadda yake. A ka yi taɓa tunanin irin kana ji a cikinka cewa za ka iya zaman wani a rayuwarka?
Gaskiya na ji.
Ka taɓa ji irin kana ji?
Ai ina ji, kuma har yanzu ma ina ji, kuma yanzu ina da burika da yawa wanda za a ce ko a yanzu muka tsaya dai an gode ma Allah.
Ina gani.
So amma za ka ga kamar yadda abin da yasa nake da guri da yawa, za ka ga matasa.
Gaskiya ne.
So majority za ka ga matasa yanzu babu aikin yi, kowa yana ganin wancan ya zama wani abu, shi ma yana so ya zama.
Eh, shi ma burinsa ya zama.
So wannan abun shi nake da guri wanda zan ga cewa nan gaba ma ina fatan in iya fin Dangote ko wani wannan. So kaga in a ce yau na fi Dangote, ai matasa za su walwala.
Za su samu jari.
Za su samu aikin yi da yawa. Idan aka ce yanzu ka fi Dangote, kaga ana maganar ma'aikata kana iya ɗaukar sama da mutum 30,000 ko dubu 40.
Sai amma fa ga Dangote wurin ɗan kasuwan dai a kamfanonin sa ko kamfanin mai wurin sama da mutum 100,000 ma.
So Dubu, to yanzu a ce matashi yake da damar da Dangote yake da ita.
Gaskiya dai.
Kaga ai matasa za su walwala.
To Allah Ubangiji ya ida nufi ake cewa.
Amin.
Waye ubangidanka a kasuwa?
Mai gidana shine Alhaji Awalu Lislama.
So ni zan ce ma ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Saboda mutum ne wanda shi ba dai zan iya bayar da wani misali a kansa ba, amma duk inda kake neman ne zan ce ina ganin iyayen gida, amma ban taɓa ganin mutum wanda yake so ya ga na ƙasansa ya tashi sama da shi.
duka irin da
Shin da yanzu in ka ɗauki ko kasuwar mu da muke kasuwan Kwari, zan ce kaf Kwari ni dai a iya sani na ban taɓa ganin mutumin da yake da tsari irin nasa ba, kuma wanda zaka gani tsarin da yake da shi, ta yaya za a yi yaron sai tashi
ya taimake ka dai a rayuwa kenan.
Ba a ma magana.
Kusan ma zan iya ce shi ya baka jari kenan.
To shi ya bani jari za a ce, tunda yanzu kamfani na kawai suna ne yake da shi, amma zan ce duk wata nasara an samu a tattare da shi.
Ok, na gane.
Kuma ba abin da za mu iya gaya mashi sai dai Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya sa aljanna, ya biya shi da tukuicin gidan aljanna. Shine kawai abin da zan iya faɗa. Amma duk wani abu da kake gani, ni yanzu zan ce mama ban da uba sama da shi a kasuwa ko a nan harkar kasuwanci. Ni shine uba na a harkar kasuwanci.
To bayan ka tsinci kanka a wannan business na ku na textile, akwai wani ƙalubale wanda ka samu?
Eh to, duba da ƙarancin shekaru, ni banda in an tambayin ƙalubale wani abun, wani zai ga kai wahala kake sha, amma in baka da shekaru sai ka ga cewa kai daɗi kake ji. So wannan ƙalubale gaskiya babu wannan, ko dai kamar yadda nake ta magana akan matasa.
Matasa.
Ni ƙalubale na matasa ne, in ga matasa ko da yaushe suna walwala.
Na sani.
An samu aikin yi kuma ana samu ta hanya halal. So wannan Shine babban buri na.
Masha Allah. Ina yawan bibiyar a postin ɗin kamfanin ku na Umdatex, amma ina yawan ganin waɗanda majority waɗanda kake bidiyo da su, kamar zaka ga kafi kamar zan iya cewa kwastoman ka da suke siyan kaya a kamfanin ka, kamar zaka gani 'yan Nijar, Kamaru, Chad ne. Me yasa wa'annan kwastomomin suka fi zuwa gurin Umdatex?
Eh, to asali mun gini ne akan su.
Akan kwastomomin.
Akan kwastomomin.
Ko dai su akwai wani discount ragi da aka fitar musu da ake musu?
So in aka faɗi Kamaru, in aka faɗi Kamaru, aka faɗi Chad, aka faɗi Niger.
Chadi, Niger,
So ni wani sanyi nake ji a raina.
Saboda gaba ɗaya kun fi
Saboda in kana neman mutanen arziki ka same su, ka zo ƙarshe, musamman ma mutanen Kamaru. Shi yasa mu tsakaninmu da ƙasar Kamaru sai dai mu ta musu addu'a, Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ƙara yalwata arzikin ƙasarsu da Nijar da Chadi da ma nan Najeriya.
Amin, ya Allah.
Ita Najeriya uwa ce, kar 'yan Najeriya su ji ban faɗe su ba.
A'a, to ai tunda a Najeriya kake gaskiya.
So Najeriya uwa ce, ni a Najeriya aka yi ni, kuma duk wanda za su zo cewa a zo Najeriya a sayi abu, an ka faɗi wata ƙasa, ai arzikin Najeriya ne, tunda in za su zo ko ba komai za su saya gun 'yan Najeriya, sannan za su hau motar 'yan Najeriya, za su yi wani abu, abinci in za su ci na 'yan Najeriya, in ruwa za su sha na 'yan Najeriya.
za su shigo Najeriya, za su hau mota
So kun ga cewa su Najeriya ma ai ita uwa ce, cire ta ake yi sai a ɗauko su kuma wancan ƙasashen.
Uwa ce Gaskiya ne. Ah, Malam Umar, wani yare kamar guda nawa kake ji? Na san ina yawan ganin bidiyo na ga ka harɗe nan, ka yi nan, ka wani, kamar yaruka nawa kake ji?
So ko dai muna karambani, Hausa dai ita ce dai wannan, amma yaruka zaka gani majority wanda suke siyan kayayyakin mu, zaka ga Fulani ne, zaka ga suna jin Fulatanci, sai French. So kusan shine suke ji, amma mu ma nikan ɗan ji, amma ba da yawa ba.
Eh, ana dai irin dai yare na customer, saboda kamar yanzu ka je Saudiya, ko ya ka je Saudiya, dole ka ji ana kan haza, ana tambaye, to dole wato kana
Na customer. Zuwa zaka ga in dai yare ne, ko akan lissafi na kuɗi, ko akan ka faɗi kuɗi da Fulatanci ko da French.
Fulatanci.
So wannan dai gaskiya da mun iya, alhamdulillah, sai dai kuma wani abun ba komai dai na iya ba, amma dai na iya ba.
A matsayinka na matashin ɗan kasuwa wanda kana da ƙarancin shekaru a kasuwancin da ake yanzu, a wanne irin shawara irin zaka bawa ma, kamar yadda ka faɗa cewa ka fara kasuwanci, ina wannan magana taka tana ɗaya daga cikin maganganun da suke taɓa mutane, kamar yadda ka ce kaga baka san zaka kai yanzu ba, yi wannan kai matakin da kake, ka zo kasuwar Kwari kana ɗan ƙananan sana'a har Allah ya ji. To wanne shawara zaka ba wa wa'anda ka san akwai, kamar yadda ka faɗa, mu matasa zaka ga suna da raina sana'a.
Gaskiya ne.
Akwai zaka ga wani yana sana'a amma yana jin kunya ya je wani gurin ya ce wai shi wannan sana'ar yake. So wanne irin shawara zaka ba su?
To, ni dai nakan abin da zan ba wa matasa shawara da ma sauran al'umma. Duk sana'ar da ka gani, sana'ar sata ita ce kawai ake jin kunyar faɗar kana yin ta.
Gaskiya ne.
Amma in ɗibar kashi kake yi, ka ce sana'a ka ce, ai sana'a ce. Wata rana Allah zai taimake ka akan sana'ar nan. Ni kamar yadda na faɗi tun a da, ina aiki da mai gidanmu, ina sayar da ruwa, ina da gurin ruwa, ban taɓa zuwa ban ce ni wai ba sana'a kaza nake, ban jin kunya in faɗi.
Duk a inda ka tsinci kanka.
Ko ina ne zan ce ga sana'a da na fara yi. Ai duk wanda ya zo ya yi dai mu'amala da kai, ai ya ganka da sana'a kan yake yin mu'amala da In baka da sana'a ba zai ba.
Gaskiya ne. Ba zai ja ka a ciki
Yanzu in an ce yau kana yin sana'ar ɗiba shara, shi kuma sana'ar ɗiba shara kake, sai a ce wannan shi kuma yana sana'ar sata. To wa zai fi yin proud da sana'arsa?
Wanda yake ɗiban shara.
To kaga cewa ai ita ce dai karamar sana'a da ake gani.
shi yana
So akwai wanda a tsintar leda fiyo ta ɗin shi ma Allah ya rufa mai asiri, ya samu arziki kuma ya rufa asiri.
Azurta shi, gaskiya ne haka yake.
So duk sana'a, abinda zan ba wa matasa shawara a nan shine, idan ka samu sana'a ka riƙe wannan sana'a, Allah zai ma duk abin da kake ganin wani ya zama, to da ƙaramar sana'a ya fara. Duk wanda kake gani ana faɗi yau mai kuɗi ne ko mai rufin asiri ne, so in ka bibiyi sana'o'in da ya fara, ya fara ne daga ƙarama ya je babba.
Gaskiya ne.
Sannan in ka duba, ai ba wanda ake haihuwa, ana haihuwa mutum sai ya tashi ya ruga.
Gaskiya, dole sai ya rarrafe.
Kaga babu shi, sai ya koyi zama, ya koyi kwanciya, ya koyi zama, ya koyi rarrafe, bayan ya koyi rarrafe ya fara takawa, daga nan ya fara koyon tafiya, sannan ya koyi gudu, sannan har ya zama babba.
Yanda zai tafiya. Wannan haka yake.
So kaga cewa sana'a abin da zamu ba wa matasa shawara, su riƙe sana'a.
Ana fara ta da kaɗan da kaɗan. Kowa ya take.
Koya take, in dai ka riƙe sana'a, so insha Allah Allah zai baka nasara. Dan yana ɗaya daga cikin abin da ni muka fitar muka tsara a kamfanin na cewa ka san mutum in yana matashi ko ya fara sana'a, so zaka ga cewa aure yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon mutum. Tunda yanzu ko kai yanzu daga lokacin da kai aure zuwa yanzu kaga canji da yawa.
Kana bawa kana bawa.
To sai muka fito da wani tsari, idan matashi zai iya yin aure ya haɗa lefe akan kuɗi ₦500,000 da 16,000 a kamfanin Umbitech, wanda babu wanda ya taɓa yin irinsa kuma babu wanda yake.
Yauwa, dama mu da maganan nan. Ina ganin kuna cewa a kamfanin ku mutum zai iya haɗa lefe akan naira dubu ɗari
biyar da dubu goma sha shida kuma complete.
Kamar
Kawai amarya ce ba za mu baka ba.
Akwati nawa?
Akwati guda huɗu.
Za a yi maka.
Za a yi ma atamfa ma guda 10, laces guda uku, shadda guda biyu, sai takalmi da jaka set biyu, sai kayan cosmetic full packet, sai kayan blouse full packet, sai akwati mai huɗu, duka za a tattara a baka.
A naira dubu Da na sani ma ai gurin ku na so.
500 da 16,000. Ka san aure bai da wahala, abin da ya fi wahala in aka ce ma lefe da kuma yau da gobensa.
Gaskiya ne.
So amma za ka ga in matashi yana da sana'a ko yana da rufin asiri, so in dai yana da sana'a, abu na farko da yake taimakonsa ya yi aure. In ya aure, to za ka ga kuma Allah yana ta ƙara albarkarsa.
Sai yanzu kana ba matasa, In dai kana da ɗan sana'a kai aure.
Shine.
Matasa, muna ba ku shawara, idan kuna da ƴar ƙaramar sana'a to ku yi aure.
Ka samu ka yi aure.
Ka samu ka aure, muna ba ku shawara. So mai gida, tambaya na na gaba, to wanne shawara kuma zaka ba wa sauran 'yan kasuwa?
To sauran 'yan kasuwa, shawarar da za mu ba su, sauƙaƙawa.
A dinga sauƙaƙa.
A ringa sauƙaƙa ma al'umma. In ka kawo kaya za ka ci 2,000.
Dahir Spices, thyme da kuma kori shine sirrin mata a yau. Amarya, ke ma ki gwada shi a yau.
So idan ka ci 500, so za ka ga kai da kake cin 2,000, kai da kake cin 2,000, wancan da yake cin 500, kai kafin ka sayar da pieces 500, shi wancan da yake cin 500 biyar ya sayar da pieces 4,000. To ya fi riba.
Kaga yayi making ɗin kuɗin
Ya yi making ɗin 2,000 da kaci kuma ya zarce ka.
Ya zarce.
Kuma mutane kullum suna ganin sa mutum ne mai adalci, mai sauƙaƙawa.
Gaskiya ne.
So ya kamata a ce mu da muke 'yan kasuwa da ma sauran al'umma da suke kasuwanci, da Allah a ringa sauƙaƙawa. Sai mun sauƙaƙa fa ko gwamnati da zaka ji ana ta gwamnati gwamnati, ai ba komai gwamnati take iya yi ba.
Gaskiya ne.
'Yan kasuwa suna ɗaya daga cikin wanda in suka sauƙaƙa abu, so ita ma gwamnati za ta samu damar da za ta ƙara sauƙaƙa, sai ka ga rayuwar an samu sauƙi gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu za ga yanzu ba dala ce ba take ta yin ƙasa. So yanzu za ka ga ai abubuwa suna yin sauƙi. Yanzu wacce shekarar iwar haka Zaka ga babu wani standard price a kasuwa. Shekara 2 da shekara 1 da ta wuce da ta baya, kusan shekara 2, in aka ce ma azumi ya kama, ba kasuwa ba ta da wani standard price.
Gobe ka ji abu ya
Gobe ka ji abu ya tashi, gobe ka ji abu. Amma yanzu kuwa ƙasa yake ƙara yi. So anan kuma ke ƙara bawa masana da kuma gwamnati su ƙara yin ƙoƙari gurin harkar dala ɗin nan, saboda dala, in yau dala ta ɗaga, wallahi komai sai ya ɗaga.
shawara To Allah ya ƙara
So in tana yin sauƙi kuma, za ga cikin yardar Allah komai ana samun sauƙi.
Allah ya ƙara sauke ta. So sai tambaya ta kusan ƙarshe zan ce maka. Tambayar da zan maka shine, akwai yawan bidiyoyinku da nake gani, kamar yadda kana ɗaya daga cikin wanda duk da dai ba wai yawan ku abin da kuke a media shine yake cewa ga yanda yanayin kasuwanku ba. Na farko, ina ganin kamfanin Umdatex su riƙe media number one. Sannan akwai wani kyaututtuka da naga kun bayar wa kwastoman ku, wani iPhone 17.
Guda 20.
Guda 20. Ya aka yi, ta yaya mutum ya zai iya reaching ɗin nan wannan na har mutum ya samu wannan kyauta iPhone 17?
Eh, wannan iPhone 17 mun yi ne don ƙara wa mata ƙwarin gwiwar cewa su yi kasuwanci.
Gaskiya ne.
Saboda kasuwanci akwai albarka a ciki. To sai muka gani kamfanin Umdatex, sai muka zauna muka gani me ya kamata mu tsara wanda mutum zai ji cewa zai jajirce akan kasuwa.
zai
Sai muka ga yanzu iPhone 17 ita ce abu da ake yayi, wanda in mutum ya riƙe iPhone 17, aji yake in anguwa yake kaman ya cinye komai. So sai muka, ina jin lokacin ina so randa na shiga China, sai na ga muka je kamfanin iPhone, sai na ga iPhone 17. So kawai abun sai wani tunani ya zo, sai na ga cewa a so idan na sayo iPhone 17 ɗin nan, na sayi iPhone 17, idan na zo na raba wa kwastomomin, musamman kwastomomin da suke na ƙasar Kamaru.
Kamaru, eh.
Na ce zan ba wa mutum 10, amma mutum 10 nan, so ina da kwastoma sun fi dubunnai. In na ce zan ba wa mutum 10 nan, to ai zan ga to wa zan hana, wa zan bawa? Sai na ce to duk wanda ta sayi kayan miliyan 5 zan ba ta iPhone 17. Kafin ka ce me, ran da na dan shiga bidiyo, ina zaune a hotel, kawai sai na siyo iPhone guda 10. Sai na zo ina ajiye su, ina yin magana, kafin ka ce me, kafin washe gari mutum kusan 11 sun sa kuɗi.
An
Na ce inna lillahi.
Sai a ba
Sai na ce to ai abin nan 10 muka tsara. Sai na ce to ba damuwa, za mu ƙara 10 ya zama 20. To wannan da muka yi 20 ɗin nan ya saka cewa mutane cewa sun zama suna jin sha'awar yin kasuwancin, wanda ba ta da miliyan 5 ɗin ma sai take tunanin ina za ta samu miliyan 5 ta zo ta Sayi kaya.
ta samu ta sai kaya ta sayar.
So da muka yi haka, mun zo cikin yardar Allah muka zo muka yi abin da tsari, muka zo Mina, muka zo muka tabbatar, kowa aka tabbatar aka bashi a gaban mutane, saboda wani in ka ce a sayi kayan miliyan 5 a baka iPhone 17, ai zai ji abun ba ma zai taɓa yiwuwa ba.
Masha Allah. Tantance aka babba sai Gaskiya ne.
So sai muka yi abun in media, muka bayar, kowa ya gani ya tabbatar.
Gaskiya ne.
Kuma a lokacin sai muka ga cewa kamfani ya ƙara kawo wani tsari, shi kamfanin Umdatex ɗin, na cewa haka tunda wasu sun samu, wasu suna complain ba samu, sai muka ƙara fito da wani na umara da muka ce duk wanda shi kuma ba yawan kaya bane ba, ko in kana yawan sayan kaya a kamfanin Umdatex ka ajiye receipt, to wannan receipt din idan muka je, za mu je Kamaru insha Allah, mutane in suna bibiyar mu za su gani yadda za mu rabo a nan kujerun umara ɗin kusan guda 15 insha Allah.
Wanda yake siyan kaya a kamfanin ku.
Wanda suke siyan kaya a kamfanin Umdatex da receipt ɗin.
Yawan siyan kaya a kamfanin ku.
So in ka tara receipt, in muka je kaga Duwala, muna da za mu ba da kujera biyu. Ga wannan Yawunde za mu ba da kujera biyu.
Yawunde.
Za mu zo Gawundare, za mu ba da kujera biyu. Za mu zo Garwa, za mu ba da kujera biyu. Za mu zo Marwa, za mu ba da kujera shida a can.
Shida, okay.
So akwai sauran kujeru uku, su kuma za mu ba wa 'yan media ɗinsu.
Okay, yan media ɗin can.
'Yan media, 'yan TikTok.
Kuma mu ba za a ba mu ba.
So za mu zo tsarin da za mu yi na Najeriya shi ya fi wancan ma.
Allah ya sa da
Amma dai muna so mu fara daga ƙasashenmu na Afirka.
Na gane. Wayanda mu kusa Afirka, gaskiya ne.
Saboda yadda za su zama na cewa sun ƙara yadda cewa Najeriya ƙasa ce mai arziki da kuma take da mutanen arziki, wanda kuma za a zo a nemi arziki a cikin.
Gaskiya ne. To kun ji, mutanen Kamaru za su raba kwastomomin su.
Sannan akwai Chad ma, za mu fito da tsarin Chad shi ma.
Chad, za su raba kwastomomin su.
Shi ma insha Allah zuwa bayan babbar
Kujerar Umara, kwastomominsu da suke yawan siya kaya.
Sannan akwai Nijar ma.
Akwai Nijar.
Za mu zo ita ma mu fitar da tsarin ta. To in muka gama da Nijar, sai mu zo nan Najeriya.
waiwayo ƙasa mai tsarki Najeriya. To muna godiya, mai gida. Wannan shine CEO na kamfanin a Umda Textile. Muna godiya da amsa gayyatar mu da kai, kuma insha Allah in kuna buƙatar su za mu ci gaba, za mu bi shi ma nan ya zo wurin mu, za ku ga mun bi shi ma can, mu ma mun je mun tattauna da shi. To maganar kayan sallah na.
Insha Allah. Kayan sallah.
Yadin sallah na, yan comment section bai ban ba.
So yanzu kuma wani abu da zamu yi, duk wanda ya zo daga wajen Abdul Gaya.
To ku je ji.
Ya zo wajen Abdul Gaya. Ya ɗauko, ya zo ya sayi kaya, ya je da bidiyon mu na firan da muka yi yanzu. Ya ce shi ya kalli firan mu a tashar Abdul Gaya full, kuma ya kalli firai a YouTube ɗinsa.
Ya kalli firan mu.
So insha Allah akwai, idan muna iya sayar da laces 30,000, so za mu yi mai Discount mai kyau.
discount.
In mu duk abin da muke sayarwa, in ya zo da full firai ya zo da ita, insha Allah akwai discount na musamman.
Wannan dama ce aka baku.
Kuma wanda ya kalla a YouTube.
Wanda ya kalli full interview na, ya zo ya ce ya kalli full interview na, ya zo kamfanin Umdatex ya ce ya akwai Discount da za a masa.
Kamfanin Umdatex. To daga ya zo akwai special discount. Da za a yi.
Kar ku bari wannan promo din, wannan promo ne na Ramadan. Kar ku bari promo ɗin nan ya wuce ku.
To insha Allah.
To muna godiya.
Kasance kuma da wannan tasha mai albarka saboda Abdul Gaya TV tasha ce mai kyau wadda insha Allah za ku ga yana kawo abubuwa masu kyau.
Abdul Gaya TV. Gaskiya ne.
Kuma shi ma yana da tsare-tsare. Wannan yana yi muku kamar highlighting ne na wasu, ya ɗauko wancan, ya ɗauko wancan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ana ɗauko abubuwan ne, insha Allah yana kawo abubuwa masu kyau, kuma nan gaba za ku ga yana kawo manya-manyan mutane wanda za su
Insha Allah. Alfanunsa, in Allah ya yarda. To a yanzu ma kai ma babban ne ai.
Babban Sannan muna ƙara kuma da addu'a.
Babban ne to. To Allah
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga wannan tasha.
Amin ya Allah.
Darajar wannan wata da muke ciki mai alfarma. Allah kuma Ubangiji duk wani alkhairi da yake sakawa da wata nasara da yake So insha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar da ita a cikin wannan tasha Abdul TV.
Amin ya Allah. Kai kaɗai ne ka taɓa zuwa kai mun addu'a. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya sanya albarka da kuma taimako ta inda ma ba a yi tunani ba.
To amin ya Allah. To amin ya Allah, mun gode. To mun gode, Allah saka da
Good day, everyone. This is Dari Spicy.
Ingantaccen sinadari ne, don haka mu ma 'yan ƙasar Nijar ba a bar mu a baya ba.
Dari Spicy to attract more customers to taste of our food. Dari Spices Curry lélẹ̀, ó dáa fún oúnjẹ gidi gan ni láti fún oúnjẹ ní òórùn tó dáa àti òórùn tó wà òkè. Ó dẹ̀ jẹ́ kó oúnjẹ ní taste tó dáa, taste tó wà alright.
Curry shine sirrin kowace miya.
To make our food has a lot of taste. Thank you very much.